Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Yayin da ake ci gaba da gano masu saurin numfashi bayan girgizar ƙasar da ta auku a makon jiya a Turkiyya da Siriya, dubban 'yan gudun hijirar Siriya da ke Turkiyyar na ƙoƙarin komawa ƙasarsu ta haihuwa. Yayin da ake dab da cika shekara guda da soma yaƙin Ukraine kuma, BBC ta sami wata dama da ba kasafai ake samun irin ta ba ta shiga wani waje da ake riƙe da sojojin Rasha da aka kama. An gano wata matashiya a cikin baraguzan wani gini a Turkiyya a raye kwanaki fiye da 10 bayan girgizar ƙasar da aka yi ta zubar da ginin da suke ciki. Masu aikin ceto sun fito da Alina Olmes mai shekaru 17 a hankali a raye daga cikin baraguzan ginin bayan ta makale tsawon kwanaki 10. Wani kawunta ya rungume masu aikin ceton ɗaya bayan ɗaya, yana mai cewa ba zai taɓa mantawa da su ba. Sai dai fatan da ake da shi na gano ƙarin mutane a raye yanzu kamar Alina na raguwa, yayin da hukumomi ke cewa ba sa sa ran gano wasu ƙarin mutanen a raye. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi taimakon dala biliyan 1 domin taimakawa Turkiyya farfadowa daga bala'in girgizar ƙasar. Turkiyya dai gida ce ga 'yan gudun hijira masu yawa fiye da ko'ina a duniya. Dubban ɗaruruwan mutane na rayuwa ba tare da abinci ba da kuma inda za su kwanta su kuma ji ɗumi a jikinsu a cikin yanayi na tsananin sanyi. Amma waɗannan kuɗaɗen za su isa ne kawai har zuwa wasu watanni wato 3 masu zuwa. Dubban 'yan gudun hijira da suka tsere wa yaƙi a Syria zuwa cikin Turkiyya sun isa kan iyaka da fatan komawa ƙasarsu ta haihuwa bayan girgizar ƙasar da ta auku a makon jiya. Turkiyya ta ce za ta ba su damar barin ƙasar har nan da wasu watanni 6. Jimillar mutanen da suka mutu a ƙasashen Turkiyya da Siriya ya kai mutum fiye da 41,000. Kuma miliyoyin mutane yanzu haka na buƙatar tallafin agaji. Ga rahoton Alhaji Diori Kulibali.
A lokacin da suka tsallaka wannan iyaka, waɗannan iyalai 'yan Siriya sun yi fatan samun rayuwa mai inganci. Yaƙin basasa ya yi kace-kace da ƙasarsu. Sabuwar rayuwar da suka fara a Turkiya kuma yanzu ba ta da tabbas bayan girgizar ƙasar da aka yi. Yanzu suna kan hanyarsu ta komawa gida ɗauke da 'yan kayayyakin da suka rage musu. Rim ta shafe shekaru 9 tana zaune a Antakiya. Ta haifi yaranta a nan, amma ta yi imanin cewar ƙiyayyar da ake nuna wa 'yan Siriya a Turkiya ta ƙaru tun bayan girgizar ƙasar.
Mun rasa gidanmu kuma muna ƙoƙarin samun wani wuri daban, amma suna korar mu. Suna faɗa mana cewa mu koma Siriya. Zan zauna a kan titi ne tare da yarana? Ina za mu tafi?
Gwamnatin Turkiya dai ta ce 'yan Siriyar na iya dawowa Turkiya cikin watanni 2, amma da dama daga cikinsu na cewa ba za su koma ba. Girgizar ƙasar dai ta yi kace-kace da wannan birni. Waɗanda suka yanke shawarar ci gaba da zama a nan ba su da wani wurin zuwa. Ahmed da iyalansa suna cikin tsaka mai wuya. Ya ce ba za su iya ci gaba da zama a nan ba, Siriya kuma yaƙi ya yi kace-kace da ita.
Ina tuna yarana sosai, wato halin da suke ciki da kuma abin da zai faru da su. Idan dare ya yi, suna yawan yin mugun mafarki. Ina jiye masu fiye da kaina.
Abu ne da ba a saba gani ba, amma har yanzu ana gano ƙarin waɗanda suka tsira, kamar wannan tsohon mai shekaru 74 da aka zaƙulo da ransa kwanaki 9.5 bayan girgizar ƙasar.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya faɗa BBC cewa a shirye yake baiwa Rasha damar amfani da ƙasarsa domin ƙaddamar da sabbin hare-hare a kan Ukraine. Amma Mr. Lukashenko ya ce Belarus za ta shiga yaƙin ne kawai idan har an kai wa yankin ta hari. Ya kuma gayyaci shugaba Biden zuwa Minsk, babban birnin ƙasar, domin ya gana da shugaba Putin domin tattaunawar zaman lafiya. Bayan zanga-zangar da aka gudanar game da batun sabbin kuɗi a Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya sanar da cewa za a ci gaba da amfani da tsohuwar takardar kuɗi ta 200 har zuwa ƙarin watanni 2 a nan gaba.
Yanzu haka dai ana ci gaba da fuskantar ƙarin ƙarancin sabbin kuɗaɗen, abin da ya janyo dogayen layuka da kuma hatsaniya a bankuna da dama a faɗin ƙasar. Shugaban Bankin Duniya kuwa David Malpass zai sauka daga kan mukaminsa cikin watan Yuni, kuma zai bar bankin ne kusan shekara ɗaya kafin ƙarshen wa'adinsa. Mr. Malpass bai bayar da wani dalili na tafiyarsa ba, amma ya fuskanci suka game da matakin da bankin ya ɗauka ga matsalar sauyin yanayi ƙarƙashin shugabancinsa. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ne dai naɗa shi. Tattaunawar diplomasiya kaɗan ake gani a yaƙin Ukraine tsakanin Kyiv da kuma Moscow. Fursunonin yaƙi ya wato musayar fursunonin yaƙi ya kasance wani ɓangare na haɗin kan da ake samu amma tsakaninsu. Rahotanni sun nuna cewa 'yan Ukraine maza da kuma mata fiye da 700,000 ne suka koma gida ta waɗannan hanyoyi. An baiwa BBC wata dama ta musamman ga ɗaya daga cikin wuraren da ake riƙe da sojojin Rasha da aka kama da ke yammacin ƙasar. Ukraine ta ce za a yi musayar yawancin fursunonin da aka kama, amma za a riƙe wasu daga cikinsu akan zargin yiwuwar aikata laifukan yaƙi. Ga Sani Ma'azu da fassarar rahoton wakilin BBC a Ukraine James Waterhouse.
Fursunonin yaƙin Rasha kenan ke tattaki a wannan kwararo mai ɗauke da hotunan tsofin shugabannin Ukraine ƙarƙashin kulawar jami'an tsaron wannan waje. Dukkanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi sun zargi juna da cin zarafin fursunonin yaƙi a baya. Waɗannan kayayyakin wasu fursunonin yaƙi ne da aka kawo a makon da ya gabata, amma dai a yanzu abu ne mai wahala su iya sakin jiki su yi magana. Abin da ke wakana a nan kenan kuma ƙarin haske ne kan salon yaƙin farfaganda da ƙasar Ukraine ke amfani da shi, tare kuma da tsokaci kan yadda ake amfani da fursunonin yaƙi tamkar kuɗaɗe. A yanzu gwamnatin Kyiv na son nuna mana jerin waɗannan mutane waɗanda ta hakikance na samun kyakkyawar kulawa. Suna amfani da wannan taron ƙarawa juna sani domin samun mafaka daga harin roka daga Rasha. Wasu daga cikin fursunonin na rufe fuskarsu domin ɓoye kamanninsu. Ukraine na buƙatar waɗannan fursunonin yaƙi domin karɓo nata da aka kama. Muna ƙarƙashin kulawa mai ƙarfi, amma dai jami'an tsaron wannan waje ba su katsalandan cikin aikinmu. Wannan fursunan yaƙin ya shaida mana cewa ya aje makamansa ne a watan da ya gabata a kusa da birnin Soledar. Mafi yawan fursunonin sun ce burinsu kawai su koma gida. An kawo wasu daga cikinsu zuwa wannan wuri kwanaki kaɗan da zuwansu bakin dagar yaƙi. Wasunsu cikakkun sojoji ne, wasu kuma sojan haya ne, amma wasunsu kuma 'yan dagaji. Wani lokacin tarihi kan maimaita kansa, kasancewar wannan tsohon waje ya taɓa zama cibiyar ajiye fursunonin yaƙin tarayyar Soviet da kuma na Jamus a yayin yaƙin duniya na biyu. Kusan kowa a nan ya fara gane salon tambarin gidan, in banda jiniyar an karar da kawo harin sama, kusan dukan salon tambarin iri ɗaya ne. Kalacin karin kumallo kan zama maslahar tsananin dukan sanyi da fursunonin ke fuskanta yayin fareti. Abincin yau tuwon bali ne da miyar masara da kuma nama. Mun gode da ba mu kalacin rana, kalaman da dukansu kan faɗa kenan cikin harshen yaren Ukraine. Wannan waje na kama da wurin shaƙatawa da ake kallo, sai dai na'urar sarrafa tibin na hannun jami'an gadi, kuma suna kallon wani shiri ne kan tarihin ƙasar Ukraine, duk kuwa da cewa ba kowa ne cikin fursunonin ke fahimtar yaren ba.
Da kaɗan-kaɗan na fara fahimtar yaren Ukraine. Akwai ilmantarwa sosai cikin waɗannan shirye-shiryen.
Sai dai a gefe guda, makasudin nuna musu shirin ya fi kama da sake ilmantar da su. Su kuma waɗannan fursunonin na jiran yin kiran waya ga iyalansu. Ana naɗar dukkan irin abin da suke faɗa a yayin wayar. A ina kake? Abin da mahaifiyarsa ke tambaya kenan. Ina tsare, iya abin da zan iya faɗa kenan, ya amsa mata. Kana nufin a hannun 'yan iskan Ukraine? Maman ta sake tambaya. Ya isa haka mam, ya amsa mata tare da ƙara cewa abu mai muhimmanci shine gani da raina cikin ƙoshin lafiya. Hada-hadar musayar fursunonin yaƙi na ci gaba da haɓaka, abin da ke nuna ƙaruwar muhimmancin fursunonin ga ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna. Ko da kuwa fursunonin da aka saki ba su koma bakin dagar yaƙi ba.
To madalla, za ku samu waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.